An haife ni a cikin unguwar Indabawa da take cikin birnin Kano. An haife ni a shekara 1407, shekarar Hijiriya kenan. Na fara makarantar firamare wacce take ta Ƙofar Na Isa Special Primary School, wacce take cikin birnin Kano ita ma, a inda na samu wajen shekara 3. Daga baya na dawo, sai muka taso daga Ringim muka dawo, muka taso daga Kano muka dawo Ringim. A nan ma na ci gaba da karatun firamare, a inda na gama a shekara ta 2000. Daga nan bayan na gama na samu admission zuwa makarantar ƙaramar makaranta ta kimiyya da take Aujara, wadda mu ne na farko da muka buɗe ta. Ita ma an buɗe ta a wannan shekara ta 2000. Wannan mu ne set na farko, kuma mun gama ta ita ma zuwa shekara ta 2000. Kuma ni na fara riƙe makaranta na matsayin shugaban ɗalibai. Daga baya, bayan shekara ta 2003, mun zauna jarrabawa, muka zana ta makarantar kimiyya. A nan ma na samu nasara, na ci makarantar Gumel, wacce take ita ma makaranta ce ta kimiyya, a inda yanzu in Allah da ina ciki, kuma na gama shekara ta farko, saura shekara 2 in gama. To wannan shi ne takaitaccen tarihin rayuwa.
Hajiya Abdullahi ko kuma Rabi Abdullahi Muhammad Dutse, ita ma dai za ta faɗi ɗan tarihinta da karance-karancenta. Hajiya cikin tarbiyyar da ta samu ta babanta, ta karanta Alkur'ani tun daga farko har ƙarshensa, wato ba da hadda ba. Ta yi laushi, ta yi saukar laushi, sannan yanzu kuma ta juyo wanda kuke gani da hadda. Saboda haka za mu ji daga bakin ta Hajiya.
Durƙusa ku.
Buɗe baki.
Tarihin ki zaki faɗa. Ba ki iya ba.
Faɗa.